Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, wasu daga cikinmu suka ruɗu da wata kalanda wadda ake kira Ummul Qura Calendar, Ummul Qura Islamic Calendar, wadda take zuwa ɗauke da watanni na musulunci, wani wata ta bashi kwana 29, wani wata kuma ta bashi kwana 30. Sai a ce, to ai wannan kalandar a Makka aka buguta, kuma abin da ke cikinta Sha'abana zai kwan 30, don haka ba za mu wahalar da kanmu dubin wata ba. To uwa musulmi, irin wannan maganar tana da jawabi biyu. Akwai amsoshi biyu da ya kamata a bayar ga dukkanin wanda ke irin wannan maganar. Amsa ta farko ita ce, za mu tabbatar musu da cewa ba Makka ake kwaikwayo da su ba, Annabi Muhammad ake kwaikwayo da shi. Domin ko mutanen Makka su ne waɗanda suka kori Annabi daga garin Makka, kuma su ne suka zubar da jinin Annabi, su ne suka zubar da jinin sahabban Annabi. Don haka ba su ake kwaikwayo da su ba, ana kwaikwayo ne da karantawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi da za ka samu balarabe wanda ya fi kowane balarabe zama baƙuraishi, ka samu baƙar fata wanda ya fi kowa baƙi, ko ba mamaki ma ya kasance shege ne, an haife shi ba ta auren sunna ba, ya faɗi hadisin Annabi, wancan balaraben ya faɗi son rayuwar shi, to wallahi wajibi ne ka ɗauki maganar wannan baƙar fatar wanda yake shege, ka aje maganar wancan baƙuraishi wanda yake cikin ƙabilar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukar da Alƙur'ani da harshen shi. Domin ko Annabi ake biya ba gari ba. Na biyu kuma shine, ya kamata kowane mutum idan zai furta magana, to ya zanka tsayawa ya nemi cikakken ilimi a kanta. Domin ko wannan kalandar Ummul Qura Islamic Calendar, jami'ar da ke bugata, wadda ake kira King Abdulaziz University of Science and Technology, sun ce muna buga wannan kalandar ne ba don a yi aikin musulunci da ita ba. Muna yin ta ne domin biyan albashi a ofis, muna yin ta ne domin jirage masu tashi. Idan aka dogara ga dubin wata a yi biyan albashi a ofis, to wani wata 29 yake, wani 30 ko? Za a riƙa samun bambance-bambance waɗanda sai in watan ya ƙare an dubi wata an gansu, sa'an nan ake iya samun haƙaƙewa. Misali, wanda yake son ya yi wata tafiya, mu ɗauka a jiya Juma'a 29 ga watan Sha'aban. To yana so ya yi tafiya daga garin Makka zuwa wata ƙasa a wata Juma'a, wadda wannan Juma'ar idan ta zo, ta yiwu ta kasance ita ce 7 ga watan Ramadan. In ko ba a ga wata ba, za ta kasance 6 ga watan Ramadan. To idan ya je airport, ba zai rubuta musu Juma'a ba, kwanan wata zai rubuta. 6 zai rubuta ko 7. Idan ya rubuta 6 ya zo 29 ya yi, kun ga jirgin shi zai tashi ran Alhamis ko? Ba ran da yake so ba, shi kuma Juma'a yake so. Idan ko ya sama watan 7, ya ce 7 ga wata zai tafi, aka samu watan ya yi kwanaki 30. Kun ga Asabar zai yi tafiyar kenan, shi kuma Juma'a yake so. To domin gudun irin waɗannan matsalolin, sai hukumar Saudiya ta ce, ya kamata a yi watanni kala biyu. Kala na farko shine wanda ake tabbatarwa da dubin wata. Irin wannan watan kuma da shi ake ibadodi ga baki ɗaya. Sa'an nan akwai wata na biyu shi ko wanda da shi ake albashi a ofis, wanda da shi jirage ke tashi a airport, Wanda da shi ake aikace-aikace dai na ofis baki ɗaya. Kamar yadda mu a nan Najeriya muna azumi ga watannin musulunci ko? Rajab, Sha'aban, Ramadan da makamantansu. Wajen biyan albashi fa muna amfani da January, February, March, April, May ko? To su kuma suna kyamar su yi amfani da January, February wajen biyan albashi. Domin ko January da February da March sunayen gumaka ne. Su ko suna tsoron su yi amfani da sunayen na gumaka. Sai suka ce to mu yi wata kalanda ta albashi, ta aikace-aikacen ofis, ta tashin jirage a airport, wadda za mu riƙa zaɓar ma wata abin da muka so ya yi, nan mu zaɓi 29, wani wata mu zaɓi 30. Amma idan za a yi ibada, to wannan kalandar za a ci murmuye ta, a watsar da ita, a ɗaga kai sama a dubi wata. Har ma suka buɗe majalisa ta dubin wata. Suna da majalisoshi cikin Saudiya, majalisa shidda ta dubin wata. Akwai majalisa wadda take a ainihin Alƙasim, akwai majalisa wadda take a Tabuk, akwai majalisa wadda take a Asim, akwai majalisu daban-daban cikin garin ko kuma in ce ƙasar ta Saudiya. Bugu da ƙari akwai kwamitoci ƙarƙashin waɗannan majalisoshin, wanda daga ciki akwai manyan malamai, daga cikinsu akwai manyan alƙalai, daga cikinsu akwai manyan gari da makamantansu. Akwai na'urori musamman da ake amfani da su, ana dubawa domin su ƙara fitowa da wata ga hili idan ya bayyana. Don shi sai suka sanya babban malaminsu ya yi sanarwa ga duniya, ina masu ƙoƙarin amfani da Ummul Qura Islamic calendar, to su sani sun yi a banza, domin mu ba da wannan manufar muka yi ta ba. Sai aka tura Allamatul Jazira bin Baz, ya fito ya ce duk wanda ya ce muku Saudi Arabia na amfani da wannan kalandar, to ka faɗa mishi ni Allamatul Jazira bin Baz na ce maƙaryaci ne. Bugu da ƙari Muhammad bin Saleh Usaimin shi ma ya tabbatar da haka. Bugu da ƙari majalisa ta alƙalai ta ƙoli ta ƙasa ita ma ta fito ta faɗi haka. Wanda dukkanin wannan abu ne wanda yake sananne ga da yawa daga cikin mutane. To amma kuma bai hana wasu daga cikin mutane waɗanda suke nema a yi ta fitina, a yi ta musiba cikin musulmi ba, bai hana su watsar da abin da sunna ta karantar ba, su koma suna ta kufan baki, suna ta faɗa domin tabbatar da astronomical calculation. Sai ka duba who is the father of modern astronomy, sai ka duba kuma wane ne shugaban musulmi, uban musulmi na duniya ga baki ɗaya. To uban musulmi ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Shi kuma shugaban astronomers na duniya ya ce a'a, kada ku dubi wata, ƙauyanci ne, ku komo ku dubi calculators naku, ku auna da wasu formulas, ku fitar da kwanaki, wata kwana 30 zai yi ko 29. Ya ce ya fi abin nan da Annabi Muhammad ya karantar da ku. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan kuskure ne. Bugu da ƙari, wajibi ne ga al'umma, mu talakawa da kuma manyan gari, mu san da cewa addinin nan na Allah ne, ba haja ce tawa ba ko ba haja ce ta kowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wannan addinin ta hanyar Annabi Muhammad. Duk abin da Annabi ya karantar musulunci ne, duk ko abin da bai karantar ba ba musulunci ba ne. In ko haka ne, a ce labudda mu mayar da dubi zuwa ga abin nan da Annabi ya karantar da mu. Duk da yake Annabi ya karantar da mu wani hadisi cewa lokaci zai zo sa'ad da za a riƙa faɗa da gaskiya, ana faɗa kuma da masu ƙoƙarin kafa gaskiya. Lokacin da sunna Za ta ƙare, babu abin da zai rage face birbishinta. Lokacin da malamai za su ƙare, babu waɗanda za su rage face jahilai, su nema mutane fatawa ba da ilimi ba. Dama dai su sun ɓace, sa'an nan suna ƙoƙarin ɓatar da wasu. To babu shakka abin da muke ciki a yau na ainihin ruɗani da tashin hankula da fitintunu, ‘yan uwa musulmi, babu shakka wannan yana nuni da cewa fa lokacin nan da annabi ke ishara yana fa daɗa isuwa, yana daɗa gurgusuwa zuwa gare mu. Don haka mu yi ƙoƙari dukkanin iyakacin ƙoƙarinmu, mu ga cewa mun tsayu akan sunnar annabi, mun rayu a kanta, duk yanda aka yi a fisge ta daga gare mu, kada mu bari a fisge ta. To sai dai a ɗayan ɓangaren kuma, mu san da cewa haɗin kan musulmi wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Babu zaɓi, wajibi ne musulmi su haɗa kai su kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Domin ko ayoyi a cikin Alƙur'ani ba iyaka, hadisai a cikin littattafai daban-daban sun zo suna karantar da wajabcin musulmi su haɗa kai su kasance al'umma ɗaya. Kuma a duk lokacin da musulmi suka wawwatse, suka wagare, to babu shakka a daidai wannan lokacin ƙasƙanci zai hau kansu, za su tsinci kawunansu a cikin mafi girman ƙasƙanci, kamar yadda muke hange a yau. Domin ko babu mutanen da aka rena, babu mutanen da aka wulaƙanta, ko babu mutanen da ake cin zarafinsu a doron ƙasa a wannan zamanin namu tamkar al'umman musulmi. Wannan abu ne wanda na sani, kai ma ka sani. A ko'ina a faɗin duniya musulmi ne ake ta ƙoƙarin a cuta ma, su ake aibanta ma, ba su da maga'isa ko ba su da wani wanda yake iya tarbe musu faɗa. Hasali ma ana amfani da mara gurbi daga cikin musulmi domin faɗa da addinin musulunci. To wajibi ne gare mu mu haɗa kanmu. Sai dai a kowane lokaci haɗin kai fa yana da sharuɗa kuma yana da ƙa'idodi. Da za mu haɗa kanmu a kan ƙarya, to wannan haɗin kan namu musulunci ba zai lissafa shi a matsayin haɗin kai ba. Bugu da ƙari, da za mu haɗa kai a kan ɓangaren gaskiya da ɓangaren ƙarya, shi ma wannan haɗin kan musulunci bai ɗauke shi a matsayin haɗin kai ba. Labudda idan za mu haɗa kai, mu haɗa kai a bisa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haɗin kai akan sunna, wadda da sunnar nan ce musulunci ya samu ɗaukaka a lokacin annabi, da sunnar nan ce musulunci ya samu ɗaukaka a lokacin sahabbai. Haka ma magabatanmu sun samu abin da suka samu na ɗaukaka ne saboda ƙoƙarin riƙo da sunna. To amma sai ga mu mazuwa baya mun maye musu, muna faɗin abin da ba mu aikatawa, sa'an nan muna aikata abin da ba a hore mu ba. Mutanen wannan lokacin muna iddi'a'in musulunci, amma rayuwarmu ba musulunci ba ce. To babu shakka babu abin da zai haɗa kanmu a wannan lokacin, in dai ana neman haɗin kai na gaskiya, ‘yan uwa musulmi, face gaskiya, wato face sunna. Idan da ni da kai da shi kowannenmu ya aje ra'ayin kanshi, ya ɗauki karantarwa ta gaskiya tsagoranta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi aiki da ita, to babu shakka za mu samu kanmu cikin haɗin kai. Bugu da ƙari, za mu rinjaye maƙiyanmu waɗanda suke tsintar mu ɗai bayan ɗai a kowace ƙasa daga cikin ƙasashen duniya. Babu wani yanki inda musulmi suke da yawa face ana tsintar mu ɗai bayan ɗai a wannan lokacin. To idan muka ɗauki sunna muka yi riƙo da ita, To babu shakka, ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki zai mayar muna da kwarjininmu, mu wayi gari mu ne mafi izza a doron ƙasa, mu wayi gari sai mun yi sa'an nan Yahudawa su kwaikwaya, maimakon sai sun yi sun watsar sa'an nan mu dawo muna kwaikwayo. To wallahi wannan bai yiwa sai bisa ga fahimta ta sunna. Bugu da ƙari, kada rikicin wata ya kasance abin farin ciki zuwa gare mu, domin ko da yawa daga cikin mutane a irin wannan gabar sai daɗa ƙara shiga cikin annuri suke yi, suna farin ciki, domin an cimma abin da ake so, kan musulmi ya ƙara rabuwa, saɓani ya ƙara kutsowa a cikin al'ummar musulmi, fitintinu sun ƙara matsowa zuwa ga musulunci. To sai haga mutane suna ta farin ciki, wasu suna kai da komo, suna ƙoƙarin yaɗa jita-jita da maganganu waɗanda suka yi kama da jita-jita, wanda babu shakka wannan ba al'ada ce ta musulmi ba, al'ada ce a lokacin annabi wadda aka sani ga munafukai, al'ada ce ta irin su ɗan Ubayi bin Salul, waɗanda suka rayu suna bayyanar da musulunci ga fili amma suna ɓoye kafurci a cikin ƙirazansu. Su kaɗai ne suke ganin saɓani da musiba sun kusanta musulmi, amma kuma su wayi gari cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Musulmi na gari kam abin da aka sani, da wata matsala ta shigo cikin musulunci wadda za ta iya kawo rabuwar kan musulmi, to gwamma a wayi gari mahaifin shi ya bar duniya, mahaifiyar shi ta bar duniya, matan shi sun mutu sun bar duniya, ‘ya'yan shi gabaki ɗaya sun bar duniya, dangin shi sun bar duniya, ƙabilar shi sun bar duniya, dukiyar da ya mallaka ta ƙare, sa'an nan gashi cikin tashin hankali, gaba kura baya zaki, tashin hankali sama ga ƙasa. Mai imani gwamma ya tsinci kanshi a cikin haka da musulunci ya tsinci kanshi cikin yanayin da yake a yau. To amma kuma abin ban takaici, sai ka ga mu musulmin mu ne muke ta ƙoƙarin ruru ta wutar fitina ko? Muna ta zagayawa da ƙarerayi da jita-jita. To menene manufar waɗannan ƙarerayin da jita-jita? Ai duk wanda yake kai da komo yana ba da labari ga al'ada, abin ya yi mishi daɗi ko? Mun ko san musulmin kirki bai yiwa rayuwar shi ta yi daɗi ya ga saɓani yana kasancewa tsakanin al'ummar musulmi. Mu kalli abin da ya faru lokacin sahabbai. Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ɗaya ne daga cikin sahabban annabi, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana da ra'ayi, idan tafiya ta kama ka a hali na tafiya, to bai halatta ka cika sallah ba, labudda kai salatul musafir, wato labudda ne ka sallaci azahar, la'asar da isha raka'a biyu maimakon raka'a huɗu huɗu. To amma kuma a ɗayan ɓangaren shugaban musulunci na wannan lokacin, wanda ake kira Usmanu bin Affan, wanda ɗaya ne daga cikin khalifofin nan shiryayyu, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, kuma ɗaya da ake samu a sahun gaba cikin kowane aiki na alkhairi a lokacin annabi. Shi kuma yana da ra'ayin cewa kana iya ka cika mana, domin cewar da aka yi ka sallaci raka'a biyu biyu ga salloli masu raka'a huɗu a halin tafiya, ya ce wannan ya faru ne a matsayin rangwame.
ba ainihin a matsayin cilas ba. Khalifa Usman bin Affan ya karantar da wannan fahimtar tashi a garin Madina. Shi kuma Abdullahi bin Mas'ud ya karantar da tashi fahimtar a ƙasar Kufa. To wata rana an haɗu a gurin aikin haji, sai mabiya Abdullahi bin Mas'ud suka ce babu shakka su a nasu gani kuma a tasu fahimta wajibi ne kowane musulmi ya tabbatar da cewa ya yi salatul musafir a hali na tafiya. Su kuma ɓangaren ɗaliban da suke garin Madina suka ce a'a, mu ka an karantar da mu cewa rangwame ne, wanda ya so ya yi aiki da shi, wanda bai so ba kuma yana iya watsar da rangwamen. Sai yaya ta kasance tsakaninsu. Da aka zo garin ba da sallah, sai khalifa ya shiga gaba, ya ba da sallah ya cika raka'o'in shi huɗu. Alhalin kasancewar Abdullahi bin Mas'ud da magoya bayan shi, ga baki ɗayansu suna cikin sallan. Magoya bayan Abdullahi abin da suke jira, Abdullahi ya furta cewa ba zai aminta da a cika sallah ba. Kun ga sai su koma gefe su yi tasu sallah ko? To amma kuma shi Abdullahi bin Mas'ud da yake faqihi ne, ko mai yawan ikhlasi, sai ya hango ma musulunci abin da musulmi na wannan lokacin, abin da da yawa daga cikin ɗalibai a wannan lokacin ba su iya hangowa. Dama Hausawa sun ce abin da babba ke hangowa, yaro ko ya hau tsani bai hango shi ko? To don haka ya hango abin da ɗalibai ba su hango ba, sai ya shiga aka yi sallan tare da shi. Ganin ya shiga kuma shi ne jagoran shi, sai al'umma shiga baki ɗaya suka shiga aka yi sallar. Ana kammala sallah sai suka kewaye shi. Ya Abdullah, kai fa kai muna fatawa ta cewa bai halatta a cika sallah a hali na tafiya, labudda a yi salatul musafir. To amma kuma ga ka cika a nan, kuma alhalin kasancewar kana matsayin matafiyi. Sai ce musu innal khilafa sharrun, na cika sallah ne domin kada in kawo saɓani, domin ko saɓani fitina ne. Da a lokacin Abdullahi ya ja daga ya koma gefe ya yi tashi sallah tare da tashi jama'a, to da ba mamaki har yau a kawo har wannan zamanin namu ana sallolin jam'i daban-daban a cikin masallacin harami da ke garin Makka da sauran masallatayyanmu na musulunci a ainihin gurare daban-daban a cikin ƙasa. Wanda kun ga cewa gudun saɓani ya sa Abdullahi bin Mas'ud ya aje fatawa wadda yake ganin wajibi ne a yi aiki da ita ko? Ya ɗauki abin da yake shine maslaha ga al'umma. To wannan ya isa ya sa mu fahimci matsayin saɓani a gurin sahabbai. Babu abin da sahabbai suke munanawa daga cikin aikin da musulmi ke aikatawa a yau wanda ya wuce ƙoƙarin raba kan musulmi, ƙoƙarin kawo saɓani, rashin jituwa da kuma rashin fahimtar juna ga musulmi a cikin wannan lokacin namu. Ta hanyar fara azumma lokuta daban-daban da kuma ƙare su a lokuta daban-daban. Sai dai a ɗayan ɓangaren kada a manta cewa malamai sun yi saɓani game da hukunci ɗaya wanda ya wajaba duniya ta yi aiki da shi domin tabbatar da ainihin watannin musulunci. Malamai sun yi saɓani, ɓangaren malamai suka ce, babu shakka idan aka ga wata a ƙasa ɗaya to ya lizimci kowa da kowa a duniya. Wannan shi kaɗai ne zai kawo ittihadul kalima, waton kaɗaituwar kalmar musulmi, abinda zai iya sa mu dunƙule mu koma tsintsiya ɗaya ma'auninki ɗaya.
Wasu malamai suka ce a'a, dukkanin al'umma waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin wani jagora ɗaya, suka ce to babu shakka za su yi amfani da ganin wata ɗaya. Amma idan suna ƙarƙashin jagorori daban-daban fa, masarautar da suke ƙarƙashinta ta bambanta da masarautar da ke gari kaza. Suka ce to a wannan yanayin babu shakka wajibi ne ga al'umma, kowace al'umma ta yi makanta nata gani, kada a ce sai an haɗa gani ga baki ɗaya. Suka ce ya wajaba mu a nan Najeriya mu yi makanmu namu gani, mutanen Nijar su yi makansu, mutanen waccan ƙasar. Suka kafa hujja da hadisin Muslim, hadisin Kuraib, inda ɓangaren malamai suka ce a'a, wajibi ne idan an ga wata dukkanin al'ummar da ke cikin wannan nahiyar ta duniya su ɗauki azumi ko kuma su aji azumi. A nufi a nan, dukkanin al'ummar da ba su da bambancin lokaci mai tsawo tsakaninsu, kamar Najeriya da Saudiya ko? Duk da yake muna da nisa tsakaninmu da su, to amma muna da bambancin awa 2 ne ko? Don haka muna amfani da ganin wata ɗaya ne, domin muna nahiya ɗaya. Kamin ya kasance ba ku nahiya ɗaya, aƙalla sai kun samu bambanci na sa'o'i masu yawa tsakaninku. Ba mamaki ya kasance bambanci ne na sa'o'i 20 ko sa'o'i 18 ko 16 ko 12 ko abin da yake tsakanin waɗannan lambobin da na ambata. Suka ce to idan ya kasance akwai irin wannan bambancin babu matsala, kuna iya ku ɗauki azumi daban sa'an nan ku aje shi daban. Domin daman Allah ya halicci duniya ba don a yi ibada a faɗin duniya cikin lokaci ɗaya ba. Da yana son haka ko da ya sanya duniya ga baki ɗaya ta kasance lokaci ɗaya. To sai ya sanya bambancin lokaci tsakanin guri da guri. Inda a karatun da muka yi bara na babu misalin wata ƙasa ko kuma in ce wasu ƙauyuka, wasu garuruwa. Kilomita 4 ke tsakaninsu, amma kuma akwai bambanci na awoyi kusan 24 tsakaninsu. Ta yadda waɗannan suna na ranar Juma'a suna sallar Juma'a, wayancan suna can ranar Alhamis suna sallar Azahar. Kuma abin da ke tsakaninsu kilomita 4 ne kurum, ko kuma abin da bai zarce kilomita 4 da yawa ba. Wannan garin yana cikin ɓangaren ƙasar Rasha da ake kira Big Diomede. Wancan kuma ɗayan yana cikin ɓangaren ƙasar Alaska cikin United States of America, garin da ake kira Little Diomede. Akwai bambancin sa'o'i kusan 24 tsakaninsu, wanda duk da Kirista, wayanga suna nan 25 ga watan Disamba suna Christmas, wayancan na can 24 ga wata, sai gobe sa'an nan za su yi Christmas. Ashe duk da Kirista ba su Christmas ɗaya rana, akwai bambanci na lokaci. Bugu da ƙari malaman suka ce sai a kalla kuma ta wata fuska, za a tarar da cewa sallah tana gaba ga azumi ko? Domin ita ce a azamul ibadat, ita ce ta biyu a cikin shika-shikan musulunci biyar. Amma kuma ga shi faɗin duniya ba lokaci ɗaya ake yin ta ba. Sadda muke azahar wasu na can na la'asar, a daidai lokacin wasu na can na magariba, wani wasu na can na isha'i, wasu na can na subahin. Mun yi sallah lokaci daban-daban ko? Amma idan mun yi sallar da manufa ɗaya, sai ta kasance sallah ɗaya kenan. Ta kasance sallar mu ta kasance abu guda. Saɓawar lokaci bai nuna cewa ba kanmu ɗaya ba, a'a yana nuna saɓawar mazauninmu, saɓawar ƙasashenmu, saɓawar yankin da muke rayuwa a cikin shi bisa doron ƙasa. Bugu da ƙari, malaman suka ce azumin ma kuma idan aka ɗauke shi bisa ga ma'auni na fahimta, za a ga bai taɓa yiwa duniya a yi azumi lokaci ɗaya.
Suka ce domin ko tauqitul yaumi, lokacin azumi na yini, mun ga a kowane yini shine huduwa alfijir zuwa faduwar rana ko? To ai huduwa alfijir zuwa faduwar rana ya saba daga ƙasa zuwa ƙasa. Lokacin da kuke sallah a zahar, wasu na can na buɗe baki, wasu kuma suna can suna sahur. Ashe ko kun yi azumi lokaci daban-daban, amma tun da dukkaninku ga baki ɗaya don Allah kuka yi, to azuminku abu ɗaya ne. Da haka waɗannan malaman suka ce saɓawar lokuta na azumi bai nuna rashin haɗin kai, matsawar dai akwai saɓawar yanayi, idan ku kuna Najeriya su kuma suna US, United States of America, ko kuma wasu na Rasha wasu na ƙila ƙasar Spain ko makamancin wannan. Abin nufi dai shine ya kasance akwai nisa mai tsawo ta yadda lokacin da waɗanda ke yini, waɗanda ma suna can cikin dare, ko lokacin da waɗancan ke cikin dare, waɗannan na nan cikin ainihin yini. To irin wannan malamai suka karantar da cewa babu shakka bai da illa don an samu saɓawa, don an yi azumi daban-daban. Amma idan ya kasance a cikin gari guda ne, to babu shakka wannan musiba ne. Wanda sama ga haka yana faruwa a cikin al'ummar mu ko? Ta yadda a gida ɗaya yau waɗannan su ɗauki azumi, gobe kashi na biyu su ɗauka, jibi kashi na uku su ɗauka. Ya zan an fara azumi cikin gida ɗaya a cikin ranaku uku daban da juna. Wanda wannan babu shakka yana nuna irin kasawar da ke gare mu mu musulmi, domin addinin musulunci bai da kasawa, sai dai mu musulmi muke da kasawa, wanda wannan ya ja mana wulaƙancin da muke ciki a yau, kamar yadda kuka sani, kamar yadda ni ma na sani, kamar yadda babu wani mai musu da cewa musulunci yana cikin tashin hankali, yana cikin ruɗani a yau. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu sa niyya ta gari a cikin zukatanmu, mu yi azumi don Allah. Sa'an nan mu kasance masu tsananin kwaikwayo da karantawar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane aiki. Mu kuma shaidi cewa duk abin da ya saba makarantar Annabi, wannan abin rusasshe ne a musulunci, ba za a sai shi koda taro ba, balle har ya matsayin da za a iya tunkuɗa aya Alkur'ani ko kuma hadisi domin ainihin a ɗabbaƙar da shi. Don haka wajibi ne gare mu, mu miƙe, mai ta karatu, mu san hukunce-hukuncen Allah, sa'an nan mu sanya su a cikin aiki, mu san hukunce-hukuncen watanni na musulunci, mu sanya su a cikin aiki, domin mu samu tsira a wannan rayuwar tamu ta duniya gabanin mu tsinci kanmu a cikin kaburburanmu, haka ma gabanin mu wayi gari a yini wanda uwa ke gudun ɗanta, uba ke gudun ɗanai, mata ke gudun miji. Yini wanda wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da komai, sai fa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da iko a yi ceton shi, shi kaɗai ne yake samun rahamar Allah ta hannun wani. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya sa albarka a cikin karatunmu, ya sa albarka a cikin azuminmu, ya sa albarka a cikin rayukanmu, ya tsare mu daga dukkanin sharri na bayyane da na ɓoye, sharri na cikin dare da na yini, sharri wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu wadata, ya ba mu ilimi na addini, ilimi mai amfani, ya ba mu ilimin addini, ilimin da za mu yi amfani da shi domin mu samu tsira a gobe kiyama, ya ba mu kuma ilimi na duniya wanda za mu yi amfani da shi domin mu kare rayuwarmu ta duniya, ko mu kare al'ummarmu ta musulmi, ko kuma in ce al'ummarmu ta ainihin musulunci